Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen Mrs. J Moon Home, barkanmu da wannan lokaci. Idan yanzu kuka fara tara, ku danna mana subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun alamar sanarwa daga zarar mun ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ci gaban ƙayataccen labarin nan mai suna Mai Gado, wanda Mom Hanif ta rubuta. Kashi na 9. Bilkisu na shiga gida ta tarar da Mama da Yakumbo sun yi curko-curko sun kuma zuba tagumi suna faman tunani. Suna ganinta suka yi saurin yin kanta suna cewa, "Ina kika je Bilkisu? Daga ina kike?" Mama ce ke yin wannan tambayar yayin da Yakumbo ke faman shashafa jikin Bilkisu tana tunanin ko wani abu ne ya same ta. Hannun Yakumbo ta riƙe sannan ta cire shi daga jikinta, kanta na sarawa ta shige ɗakinta ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Bin bayanta suka yi da kallo suna mamakin ganin ta a hargitse, gashi ta ƙi ta kula kowa. Tsaki Umma da ke ƙofar kicin ta yi tana girki ta ce, "Kuma dai, ta yaya za ku zauna kuna wahalar da kanku akan wannan gyatumar budurwar, ko kuma in ce bazawarar? Ai ya kamata a ce tuni kun san makomar da Bilkisu ta zaɓa wa kanta, amma kun ƙi yarda ku lissafa ta a cikin karuwan mata saboda tsabar son zuciya." Duk a ƙasar ranta take wannan maganganun, sannan can a ƙasan maƙoshinta ta ƙara cewa, "Duk ranar da ta kwaso muku cikin shege ai sai ku yarda." Bin bayan Bilkisu suka yi suna kiran sunanta, suna buga ƙofar ɗakin da ta datse, amma sam ta ƙi buɗewa, sai faman sauke ajiyar zuciya ma da take yi. Da yake akwai banɗaki a ɗakin nata, kawai sai ta tashi ta shige, ta kama ruwa tare da ɗauro alwala ta fito, ta tayar da sallar azahar, bayan ta gama ta kabbara la'asar. Ko da ta idar ta daɗe tana addu'a, sannan ta tashi ta haye gadonta ta kwanta. Tana kwanciya kuwa wani wahalallen barci ya yi awon gaba da ita mai cike da mugayen mafarkai irin wanda ta saba yi. Ba ta tashi ba sai wajen sallar isha'i, sannan ta tashi a firgice jin kamar ana janta a gaske, kamar yadda ta gama mafarkin Abba na janta zai fita da ita daga gidan. Addu'a ta yi sannan ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallar magrib da isha ta kunna wayarta. Saƙonni ta gani rututu ta fara ba wa masu muhimmanci amsa, sauran kuma ko buɗewa ba ta tsaya yi ba. A taƙaice dai Bilkisu ƙin fitowa daga ɗakin ta yi fafur har wajejen ƙarfe 11 na dare. Sai da Alhaji Ƙarami ya gaji ya zo ya fara buga ƙofar da mugun ƙarfi yana kumfar baki haɗi da bala'i. "Ki buɗe ƙofar nan Bilkisu, wallahi idan baki buɗe ba sai na ɓalla ta na shigo. Wai me aka yi miki ne? Ki buɗe fa na ce." Jiki a saɓule Bilkisu ta taso daga kan gadon nata, ta tako har bakin ƙofar. Yakumbo na jin ta cire sakatar, ta yi saurin faɗawa ɗakin tana kallonta. Cike da ɓacin rai, ta ɗaga hannu ta kwaɗe ta, amma ba wani mai zafi ba ne. Ta ce, "Don gidanku kina jin yadda zuciyata take bugawa a kan wannan halin naki na yau? Kin ɗauki alhakina Mai Gado, kin saka ni cikin fargaba da tashin hankali. Don Allah kar ki ƙara irin haka." Ta ƙarashe magana ta cike da lallashi. Ita kan mama ko kawai kallon Bilkisu take, tana nazarin halayyarta ta yau. Ba za ta ce komai ba, amma ta san koma menene ya faru akwai laifin ƙanwarta a ciki. Girgiza kai mama ta yi sannan ta shige ɗakinta, tana jin zuciyarta na zafi. Shi ma Alhaji Ƙarami kanta ya yo da faɗa yana cewa, "Haba ya Bilkisu, komai aka yi miki ai bai kamata ki ɗauki irin wannan matakin ba. Ta yaya za ki shiga ɗaki tun yamma ki rufe kanki? Don Allah ki bari kar ki kuma ƙara yin irin haka. Gashi nan kin ruɗe wannan tsohuwar har ta kusa ɓarkewa da gudawa." Dundu Yakumbo ta sakar masa sannan ta ce, "Ka ci ƙaniyarka, banda abin kama ai idan na ɓarke da zawayin kai ne mai gyarawa, tunda kai ne mai gidan." Dariya Alhaji Ƙarami ya yi sannan ya fice yana furta Allah ya ƙara kiyaye gaba. Hannun Bilkisu Yakumbo ta riƙe ta ce, "Zo mu je ki ci abinci sai ki kwanta."
Ɗakinta ta ja ta, ta shigar da ita tare da zaunar da ita. Da kanta ta haɗa wa Bilkisu shayi wai ta ɗumama cikinta kafin ta ci abincin. Sai da Bilkisu ta gama cin abincin, duk da bata ci da yawa ba, don ba daɗinsa take ji ba. Sannan Yakumba ta kalle ta murya a dake, fuska babu wasa ta ce, "Me ya faru da ke?" Hawaye ne ya fara taruwa a idanunta. Da sauri Yakumba ta ce, "Kar ki kuskura ki min kuka, wanda ma kika yi ɗazu ya wadatar. Kawai tambaye ki ne me ya faru?" Da ƙyar Bilkisu ta iya buɗe baki ta fara ba wa Yakumba labarin abin da ya faru da ita. Tun da Bilkisu ta fara magana har ta kammala, Yakumba ba ta ɗauke idonta daga kanta ba. Sai da ta tabbatar ta idar da magana sannan Yakumba ta ce, "La ilaha illallah, wannan yaron an yi ƙwallon mara mutunci. Yanzu tsiyar da ya so ƙulla miki kenan? Kaf jini na babu mazinaci, don haka ke ma ba za ki yi zina ba da yardar Allah. Amma ke ma Bilkisu gaba ɗaya kin zama wata ballagaza. An gaya miki neman miji hauka ne? Ko kuwa an faɗa miki zafin nema yana kawo samu ne? To bari ki ji, ki karkaɗa kunnenki, ki saurari abin da zan gaya miki da kyau. Duk ranar da kika kuma maimaita irin wannan shashancin, da ƙyar za ki kuɓuta. Don idan wannan ɗan banza ne, to wataran sai kin je kin haɗu da ɗan yankan kai. Maza tashi ki je ki kwanta." Baki Bilkisu ta kuskure, sannan ta je ta kwanta, duk da ta san ba wai baccin za ta iya ba. Hawaye mama ta share, domin duk tattaunawar da Yakumba ta yi da Bilkisu a cikin kunnenta ne. Laɓe ba al'adarta ba ce, amma sai ta tsinci kanta da laɓewa domin ta ji abin da za su tattauna. Don idan ba ta ji yanzu ba, ta san ba za ta taɓa ji ba. Tunda dai ta san Bilkisu ba za ta sanar da ita ba, sannan Yakumban ba gaya mata za ta yi ba. Ɗakinta ta koma ta yi lamo a kan gado, tana tunanin don yau Umma ce a wajen Abba. Hawayen gefen fuska da ke yi wa Mama Zariya, tana tunanin kar fa Abba ya jefa rayuwar ‘yarta a cikin halaka. Domin duk wannan halin da Bilkisu ta shiga na tsananin takura, Abba ne ya jefa ta a ciki. Juyawa ta kuma yi ta ce a fili, "Ko dai taimako zan fara karɓo wa Bilkisu ne? Ita kaɗai take kiɗanta, take kuma rawarta, domin duk wannan maganar da take da kanta take." Matsaya ɗaya kawai ta tsayar na za ta fara karɓa wa Bilkisu taimakon gaggawa. Bayan sati 2. Zaune a gaban Abba, Bilkisu ce take faman kuka tana ba shi haƙuri akan ya ƙara mata lokaci. Insha Allahu za ta kawo mijin aure. Cikin yanayin ɓacin rai Abba ya ce, "Ko awa ɗaya ba zan ƙara miki ba Bilkisu. Ya muka yi da ke? Har fa alƙawari muka yi ni da ke akan cewa nan da sati 2 za ki kawo min mijin aure. Idan kuma baki kawo ba, zan ɗaura miki da duk wanda na samu kuma na ga dama. Ko kin manta da wannan batun ne?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ban manta ba Abba, amma don tsarkin mulkin Allah ka taimake ni, ka ƙara min ko da sati ɗaya ne. Ba na son ka zo ka yi abin da za mu zo muna nadama dukkaninmu." Kofin da ya gama shan lemo ya wullo mata ya ce, "Don ubanki ni ne zan yi abin da zan yi nadama? Ban taɓa yin abin da na yi nadama ba, haka zalika kuma ba zan taɓa yi ba har abada. Sha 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 mara kunya. Kenan rashin kunyar taki ya tashi da kan iyayenki mata, ya tsallako kaina? To baki isa ba." Kasa magana Bilkisu ta yi, sai mammotsa baki da take yi, tana son ta ba shi haƙuri, amma tana tsoron maganar ta kar ta ƙara wani laifin, don ta san yanzu kaf faɗin duniya babu wacce Abba ya tsana sama da ita. Hawaye ta fara sharewa, ta ƙara gyara zama, jin faɗan nashi ya kuma dawowa sabo. Sai da Abba ya yi mata tatas, sannan ya daka mata tsawa ce, "Tashi ki bani waje, ko in tashi in ɓaɓɓalla ki, mutuniyar banza da wofi kawai. Kuma wallahi sati ɗaya na ƙara miki. Muddin sati ɗayan nan ya cika baki kawo min miji ba, sai dai ki ji har an haɗa kayanki an ce ki fito a kai ki gidan mijin da na zaɓa miki." Da sauri Bilkisu ta tashi tana haɗewa ta fice daga ɗakin tana share hawaye. Ɗakinta ta nufa kai tsaye don ba ta son ta je ɗakin Yakumbo ta kuma ɓallo wani ruwan. Misalin ƙarfe 2 na dare. A hankali Bilkisu ta zari 'yar ƙaramar jakar da ta haɗa kayanta wajen set 10.
Ta tashi, dama ba ta saka sakata a ɗakin nata ba, ba don komai ba sai domin ta san za ta fita cikin dare. Kar ta zo garin cire sakatar asirin ta ya tonu. Sai da ta leƙa ko ina na tsakar gidan, sannan ta ɗauki takalminta ta maƙale shi a hammata, ta zura jakar ma a cikin hijabin ta, ta fita. Ƙofar gidan a kulle take da sakata, hakan ya sa gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ta ajiye jakarta, ta kama sakatar ta ja a hankali har ta cire ta baki ɗaya. Tana buɗe gidan ta yayibi kayanta ta fice da sauri, ta ja musu ƙofar a hankali har Jamlock ya shiga. Sai da Bilkisu ta ɗan yi tafiya mai nisa don har ta fita daga sashen unguwarsu, sannan ta tsaya tana kallon sashen unguwar tasu tana hawaye a ranta ta ce, "O ni Bilkisu, yanzu guduwa zan yi? Me zan yi wa Yakumba da mama? Me yasa zan yi wa Yakumba da mama haka? Me yasa zan gudu in bar su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, kai ne ka ja mini komai. Idan na shiga duniya silar ka ne. Me yasa ka kasa yi mini uzuri? Me yasa? Haƙiƙa guduwata in shiga duniya shine zai fi mun kwanciyar hankali fiye da zama a gidanmu cikin ƙunci. Zuciyata ba za ta iya ci gaba da ɗauka ba. Za a waye gari a gagawata ne kawai, muddin na ci gaba da zaman tozarta da wulaƙanta." Hawaye ta share tare da ci gaba da tafiya, ta shige wani layin da zai fidda ta daga cikin unguwar baki ɗaya. Tafiya kawai take yi tana jefa ƙafafuwanta duk inda ta samu ba tare da ta gane inda take saka ƙafar ba. Sai da ta yi nisa sosai sannan ta samu ta ɗan huta a ƙofar wani gida. Da yake a lunguna take tafiya, sai gashi bata samu wani hatsari ba kamar yadda gabanta ke faɗuwa take kuma tunanin samun wani abu na tashin hankalin da zai same ta. Haki kawai take saukewa ga wani barci da ke neman ɗaukar ta a zaunen. Sulalewa ta yi ta kwanta a ƙofar gidan tare da yin fulo da jakarta, ta kuma ƙudindine a cikin hijabinta. Malam Labaran na fitowa daga gidansa zai tafi masallaci domin kiran sallah asubahi, kawai ya ci karo da mutum. Da sauri ya ja baya yana furta addu'o'in kariya a gare shi. Haskawa yi da torchlight ɗin hannunsa ya ga mace ce cikin hijabi take barci. Ɗan tsugunnawa ya yi a gabanta tare da ɗan duddukan ƙafafunta yana tashinta. A firgice ta tashi tana ja da baya da ambata, "Wallahi Abba ba zan ƙara ba, don Allah ka yi haƙuri kar ka jefa ni cikin wutar nan." Haska farar fuskar ta Malam Labaran ya yi sannan ya ce, "Baiwar Allah, lafiya kuwa?" Ɗan taɓa fuskar ta ta yi tana sharce gumin da ya tsatsafo mata ta ce, "Don Allah Malam, a ina nake? Lafiyar ki dai? Ƙalau kike kuwa?" Malam Labaran ya jefa mata tambaya. Kai Bilkisu ta ɗaga ta ce, "Lafiya ta ƙalau baba. Guduwa na yi daga gidanmu." Cikin jimami Malam Labaran ya ce, "To maza tashi ki shiga ciki. Baki san ƙarshen dare ne yanzu ba?" Bai bari ta ba shi amsa ba, sai kawai ya riƙo hannunta tare da ɗaukar mata jakarta suka yi cikin gidan. Suna shiga ya fara ƙwala wa Baba Lami kira. Da sauri Baba Lami ta fito har ƙasa ta tsuguna ta ce, "Malam, lafiya?" Nuna mata Bilkisu ya ce, "Ki kai ta ɗakin yaran can ta ajiye kayanta, idan na dawo daga masallaci zan miki bayani." To Baba Lami ta ce, sannan ta karɓi jakar hannun malam ɗin ta shige ɗakin yaran, Bilkisu na biye da ita. Sai da gari ya waye sosai sannan aka ba wa Bilkisu kunu da ƙosai na kari, amma sam ta ƙi ci sai kuka da take yi. Kuma duk yadda malam da Baba Lami suka yi ta tambayar ta, ta ƙi faɗa musu komai game da ita. Hakan ya sa malam ya tashi tare da tafiya kasuwa ya bar Bilkisu tare da cewa Baba Lami ta kula da ita. Idan ya dawo ya kuma tambayar ta, ƙila lokacin ta gama kukan. Cike da fargaba Yakumba ke kallon Alhaji Ƙarami ta ce, "Ban gane baka ganta ba." Sai kuma ta zauna a kan turmi tana kallon Abba wanda ya zabga tagumi hannu bibbiyu. Ita ma ta fara magana tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani ko Bashari, ka ga abin da nake yawan gaya maka ko? Ni na san wata rana sai an zo wannan wajen. Wallahi na san sanadin masifa Da jarabar matsawa mai gado da kake yi ne ya saka ta guduwa daga gidan nan. Oh, ni na ga ta kaina, wallahi ka cuce ni Bashari. Yanzu shi kenan ta ɓata? Baki Umma ta karkata gefe ta ce, yo wani irin ɓata? Ai babu wani ɓata da Bilkisu ta yi Yakumbo. Bilkisu fa ba yarinya ba ce, sannan ita da kanta ta buɗe gida ta fice. Kin ga kuwa ai ta san inda za ta je. Don haka kawai ku daina wahalar ma da kanku a kanta. Wallahi duk inda ta je za ta dawo. Mama kuwa hawaye take sharewa a fakaice yadda ba wanda zai lura da hakan. Sai ka yi mata mugun sani sannan za ka fuskanci damuwarta da kuma hawayen da take zubarwa. Ke da Allah gafara ta rufe min baki uwar shishigi. Kin ji na ce kari mata a magana ta? Ki fa kiyaye ni. Kar ki sake na sake jin bakinki a wajen nan. Idan har ba addu'ar kariya za ki furta ga Bilkisu ba. Sannan ta mayar da kallonta kan mama ta ce, ke kuma kina zaune fakare kina bin mutane da ido, kamar ba 'yar cikin ki ce ta ɓata ba. Yakumba ta faɗa kamar za ta rufe mama da duka. Yaƙe mama ta yi ta ce, to ni Yakumba me zan ce? Fata na dai da addu'a ta Allah ya kula min da ita, kuma ya karkato hankalinta zuwa gida. Sannan Allah ya tsare ta a duk inda take. Kwafa Abba ya yi tare da miƙewa tsaye ya ce, kai Alhaji Ƙarami, wuce ka ɗauko min jakata mu tafi kasuwa. Ita kuma Bilkisun za ta da ta same ni. Wallahi sai ta ci gidansu da wannan ɓacin sunan da take so ta jawo mu. Bai jira cewar kowa ba ya fice fu daga gidan, domin ya san muddin ya tsaya sai Yakumba ta yi magana, don ya ga bakinta ya fara motsi, kuma ba za ta faɗi abin da zai yi masa daɗi ba. Kamar Alhaji Ƙarami ba zai yi abin da Abban ya ce ba, amma ganin mama ta yi masa nuni, sai kawai ya tashi ya safi abin da aka saka shi. Ya fita yana mamakin abin da Abba ya yi da ɓatan Bilkisu. Suna fita, Yakumba ta yi salati ta sanar da Ubangiji ta ce, yanzu Bashari rayuwar Bilkisu kake so ka banzatar? Rayuwar ‘ya mace? Wallahi Bashari ka guji fashin Ubangiji. Sai kuma ta fashe da kuka tana fatar majina tana cewa, ya Allah, Allah ka tsare min mai gadona, Allah ka dawo min da ita gida lafiya. Idan wani abu ya samu mai gado, ina ji a jikina kamar ƙarshen numfashina ne ya zo. Wayyo Allah na! Umma, ita kam ta gaji da jin waɗannan maganganu, shi yasa ta miƙe ta ce, Allah ya kyauta. Ta shige ɗaki tana addu'ar Allah ya sa Bilkisu ta tafi kenan, Allah ya sa kar a ganta, don ba za ta manta a sanadiyarta ba ne Abba ya mata saki ɗaya. Haƙuri mama ta ba wa Yakumbo tana cewa, za a ganta fa da izinin Allah. Da wannan maganar mama ta samu galaba a kan Yakumbo ta yi shiru, har ta ɗaura alwala azahar ta shige ɗakinta. Wasa-wasa sai ga ɓatan Bilkisu ya tasamma wajen sati ɗaya. Tun Alhaji Ƙarami na fita nema shi kaɗai, sai ga mama da Yakumba na nema, har Umma ma ba a barta a baya ba, neman ta take, amma ba da zuciya ɗaya ba. Kwatsam sai ga Yakumba ta tashi da wani mugun ciwon kai da zazzaɓi mai zafi wanda har haƙoranta suke haɗuwa. Cikin tashin hankali Abba ya ɗebe ta suka tafi asibiti domin a duba lafiyarta. A bisa binciken likitoci sun sanar da shi cewar damuwa ce ta yi mata yawa har ta haddasa mata shiga wannan kwandishin ɗin. Sai da aka saka wa Yakumba ruwa sannan ta samu ta yi barci, kuma alhamdulillah ko da ta tashi sai gashi jikin nata da sauƙi sosai. Sai washe gari sannan Yakumbo ta saka Abba a gaba da kuka da magiyar ya je ya dawo mata da mai gadonta. Idan kuma shi ne ya ɓatar da ita, to ya dawo da ita, ita za ta fanshe ta. Baki buɗe da mamaki ya ce, haba Yakumbo, ta yaya zan salwantar da rayuwar ‘yata? Bilkisu fa ita ce ‘yar da na fara samu a duniya, kuma kar ki manta irin so da shaƙuwar da ke tsakanina da ita. Wallahi duk cikin ‘ya'yana babu wacce ta kai Bilkisu soyuwa a raina, kuma ke ma kin san da haka. Hawaye Yakumba ta share ta ce, a can da ba, yanzu ai babu wacce ka tsana irinta. Nan da ‘yan uwanta suka zo jaje da kuma zaman jiran ganinta ai korar su kai, ka ce duk su fice su bar maka gida. Ni dai ko kana son Bilkisu ko ba ka son ta, don Allah ka taimaka ka binciko ta.